Tsayawa na shine domin da farko ya kamata a yi la'akari yanayin da muke ciki a ƙasar nan.
Ka buɗe ka haɗa da logo na.
Akwai abin da ban taɓa gani ba a rayuwana a ƙasar nan.
Yawwa, very good. Yawwa, yanzu ya haka,
Na ɗaya shine rashin haɗin kan ƙasar nan, musamman ta ɓangarori daban-daban. Na biyu, akwai rashin zaman lafiya. Na uku, tattalin arzikin ƙasar nan ya wargaje baki ɗaya. Baya ga haka, an samu koma baya wajen fanni daban-daban na rayuwa na 'yan adam na ƙasar nan. To waɗannan da kuma tun da shike magoyan bayana waɗanda suna da dama, waɗansu suna cikin jam'iyyu daban-daban, ba wai sai a jam'iyyar PDP kawai ba.
Za ka iya cire kansa kaɗan.
Na ce to ya kamata in sake fitowa ba ƙasar nan shugabanci irin shugabancin da muka ɓata tsakanin 1999 zuwa 2007. Kowa ya san da ci gaban da aka samu a wannan lokacin da kuma zaman lafiya da aka samu a wannan lokacin. Tun daga lokacin harkokin ƙasar nan ya fara koma baya, ya kuɓuce wa waɗanda suka gaje mu har muka samu inda muka samu kanmu yau. Waɗannan su ne maƙasudin dalilan da ya sa magoyan bayana a cikin jam'iyya da kuma waɗanda suke waje suke nema a sake tsayawa wannan zaɓe ko kuma neman wannan takara.
Ranka ya daɗe, a lokacin da kuke mulki a kusan muna iya cewa zaman lafiya ya wadatu a Najeriya, duk da yake ba a rasa a ɗan nan zuwa can kafin misali ɗan ƙalubale a makamancin haka. To amma abin da ya shafi halin da ke faruwa yanzu haka a Najeriya, musamman da yankin arewacin Najeriya, inda kusan a kulliyomin rahotannin da ke fitowa awowi 24 shine ƙalubalen tsaro, kashe-kashen 'yan bindiga masu satar jama'a da kuma makamantansa. Shin idan Allah ya baka nasara a ka kai ga karagar mulkin Najeriya, shin waɗanne matakai kamata kake ga za ka ɗauka domin kawo ƙarshen wannan matsalolin, wanda kusan a kulliyomin ita ce matsalar da ɗan arewacin Najeriya ya fi ci masa tuwo a ƙwarya?
To ba shakka akwai matsaloli ƙwarai da gaske na rashin zaman lafiya. Kuma waɗannan abubuwa sun faru ne don rashin shugabanci. Bari in gaya maka, bari in baka misali. Na je Niger State sati 3 da suka wuce. Na ce to gwamna, me yasa? Ya ce akwai ƙananan hukumomi guda 12, bai san yadda za a yi zaɓe a wuraren ba domin ba zaman lafiya. Sai na ce to me yasa ba za ka nemi a ƙara ma 'yan sanda? Sai ce to na je na nemi a ƙara min 'yan sanda, an ce shugaban 'yan sanda da kuma shugaban ma'aikatan ɗaukan ma'aikatan 'yan sanda suna kotu. Wannan ya ce shi ne yake da hakkin ɗaukan 'yan sanda, wannan ya ce a shi ne yake da hakkin ɗaukan 'yan sanda. Don haka me za a yi a kai? To kaga wannan rashin shugabanci ne. Ba yadda ina shugaba ƙasa, sannan duk waɗannan ma'aikata na ne, sannan su kai kansu kotu ba tare da izini na ba kuma ba tare da don haka akwai rashin shugabanci cikin waɗannan abubuwa ƙwarai da gaske. Abin takaici ne.
Ranka ya daɗe, ana kuma danganta waɗannan matsaloli da rashin ayyukan yi, musamman muka fuskanci yadda masana'antu a arewacin Najeriya suke durƙushewa. Shin shi ma mai wani matsayi ya kamata ka ɗauka?
To yanzu wannan sai an yi ma bayani. Ai kun ga abin da mu muka yi, kun ga waɗanda suka ce ba mu iya ba kuma abin da suka yi. Sauran su sai shi ne ku za ku yanke shari'a zaɓen da zai zo.
Ranka ya daɗe, akwai matsala ta wato 2019 da ta gabata lokacin neman.
Wasu abubuwa da aka ƙara ganin cewa akwai wasu matsaloli da suke ƙasa a yanzu.
Eh, waɗanda alƙawuran da na yi cewa za mu duba yanayin ƙasan da kuma jihohi da kuma ƙananan hukumomi, mu ƙara musu ayyuka kuma mu ƙara musu kuɗi, yana nan har yanzu.
Saminu, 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 yauwa ƙasa da
A wancan lokacin kuwa ka yi alƙawarin cewa a mata da matasa kashi 40
To ranka
Ya cire hulan shi.
su za su ɗauki har yanzu wannan alƙawarin akwai koko akwai canji?
Cire hulan shi, cire hulan.
Har yanzu akwai.
ranka ya daɗe.
Sai ya
Ranka ya daɗe, akwai wata matsala kuma da take addaban Najeriya a halin yanzu, shine matsalar ciwo bashi, yawan ciwo bashi. Dan yanzu ma akwai rahotanni da suke nuna cewa za a sake ciwo bashin kusan naira kusan tiriliyan 6. To ranka ya daɗe, a irin wannan yanayi da Najeriya take ciki, idan Allah ya baka wannan kujerar, ta wace hanya za ka fuskanci wannan matsalar don daƙile ta?
Za mu zauna da waɗanda suke bin bashi mu ga yadda za mu tsara biyan basussukan nan. Kuma za mu nemi abin da muke cewa gafaran bashi wanda muka lokacin ko kuma ahuwa lokacin da muka samu kanmu cikin wannan yanayi da muka zo 1999, inda muka nuna wa sauran duniya waɗanda suke bin mu bashi ba mu da hanyar da za mu biya waɗannan basussuka. Amma in sun rage mana muna iya biyan su, sannan kuma su yi mana ahuwa sauran. Tilas mu zauna gun sannan kuma mu tabbatar da ba mu ci gaba da karɓar basussuka kamar yadda ake karɓa yanzu ba. Kuma mu buɗe tattalin arzikin ƙasanmu, mu bar jari daga waje ya shigo. Kuma mu rage wa musamman 'yan kasuwa, musamman waɗanda suke masana'antu, mu rage musu haraji don su ma su ɗauki ma'aikata. Na taɓa ba da misali, na ce kamar mu ɗauki misali in sami wani wanda yake ɗaukan ma'aikata ko kamar 10,000, sai in rage maka haraji in za ka ɗauka mini waɗansu ma'aikata kamar 20,000 ko 30. Suka ce to yaya ai za ka yi hasaran harajin da za ka? Na ce ai ma'aikatan nan da zan ɗauka su ma za su biya haraji inda zan samu abin nan nawa. Kaga na samu ɗaukan yawan ma'aikata kuma na sake samun abin nan.
Allah ya taimaka.
Amin. Abin da za ku kula shine idan kun je kun zaɓi wani wanda bai san kasuwanci ba, bai san harkar gudanar da tattalin arzikin ƙasa ba, za ku ci gaba da abin da kuke ciki yanzu.
A ƙarshe, menene fatan waziri game da wannan election na gaba da ƙasar Najeriya? Me fatan da za ka wa?
Fata na shine mu tabbatar da mun fidda Najeriya cikin ƙangin da muka sami kanmu yanzu na koma baya, musamman tattalin arzikin ƙasa da rashin aikin yi da kuma rashin zaman lafiya da kuma rarraba kawunan mutane da aka yi.